Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Arnan Daji, wallafar Farida Abdullahi. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji. An zuba komai a shashin Halima wanda ya ci uban na da, komai sabo ga fenti. Yaran ma wajensu daban, kowa ɗakin shi daban da toilet ɗinsa. Komai akwai har da kayan kallon su. Ya ci miliyoyin kuɗi. Daga gefen side ɗin Halima aka gina wa yaranta ɗakuna, aka shigo da shi cikin gidan. Komai zamzam. Hajiya da Alhaji da kansu suka shirya Al'amin ya ja su a ƙatuwar Land Cruiser don zuwa ɗauko su Halima da yaranta, Sauban, Safwan, Sudais. Kai tsaye Aminu Kano International Airport suka wuce gaba ɗayansu. Bakinsu ya ƙi rufuwa saboda farin ciki. Yau za su ga jikokinsu da sai dai a waya ko a hoto. Ga Asra da Ansar gaba ɗayansu suka tafi a motar. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Bangaren Suhail ko yana can yana neman mota, sun ture su baya a gefe sun hau kan kwalta suna ta tsalle da murna sun ga abin mamaki. Ga wasu abubuwa da suke ta gudu a kansa har tsugunnawa suka suna shafawa. Fadila har da lasa. Wani mahaukacin burki Suhail ya ji an ja. Yana juyowa ga Fadilat da Ramatu a tsakiyar titi suna tsallen ihu. Ya zunduma ya kansu gadan-gadan. Shi kuwa mai motar banda dariya ba abin da yake. Waɗannan daga ina mata har mata, amma daga gani ƙauyawa ne. Sai tsalle, gashi ba suturar kirki sai fata. Suhail ya matsa ya daka musu tsawa. Suka yi gefe ya ƙarasa gurin mai motar. Abin mamaki kawunsa ne, ƙanin hajiyarsu. Zaro ido ya yi. Suhail, na'am uncle, alhamdulillah. Daga ina? Ba lokacin magana ba ne, mu je ma yi maganar a gida. Ku shiga mu je, ya ce musu. Ya juyo ɗauko Suwai'a don su yi sauri. Nan suka fara kici-kici, gwara ma Fadila ta yi ƙoƙari da ta zura kanta ta taga, tana ƙoƙarin shiga amma ta kasa. Saɓanin Ramatu da ƙarƙashin mota take son shiga, da ta ga ba haza sai ta ɗare saman motar ta yi zamanta tana ta zara ido. Uncle dariya yake ya kasa magana, cikinsa har ƙullewa yake. Shi kuma Suhail ya kai Suwai'a fitsari, bai san wainar da ake toyawa ba. Fadila ta take kai jawo ni ciki. Tuni ya fito yana kallon ikon Allah. Ramatu a saman mota har faɗuwa ya kusa yi sai ga Suhail da gudu. Ya finciko Fadila ya sako da Ramatu ya sa su a motar, dukkansu su ma suka shiga. Take suka fara jiyo ihu daga hanyar da suka biyo da gudun mutane. Dukkansu sai da suka tsure banda uncle da ke shan dariya a waje. Da gudu Suhail ya tunkuɗa shi, ka tashe ta mu tafi, akwai matsala. Amma mota ta cije ta ƙi tashi, ga ihun yana ƙara kusanto inda suke. To fa, su waye ne? Cikin ikon Allah yana ƙara murza kiɗi ya bata wuta sai ta tashi. Ai kuwa suka zunduma ihu suna ƙoƙarin fita ta taga. Da hanzari ya rufe tagogi, takaici ya ishi Suhail. Suna yin gaba sai ga tawagar sarki ta fito, ba su ga komai ba sai sawunsu. Wani ihu sarki ya saki yana gurnani kamar zaki. Da hanzari suka koma hanyar da suka fito don ba ma ya so wani ya ga titin sosai bare ya sha'awarsa. Ransa matuƙar ɓace suka juya gida. Gudu suke kamar za su tashi sama, ana iface-iface da alƙawarin ganin bayansu gaba ɗaya idan ya kama su. Huci kawai yake yi, wai har da ɗansa na cikinsa a wannan abun. Ina, ba zai yiwu ba. Tabbas matarsa ta cuce shi don wannan abun da sa hannunta. Bari mu waiwayi su Ja'e. Lokacin da ya juya lafiya ƙalau ya ƙarasa gidansa ya tattara matansa duka a wannan dare. Dama ba shi da yawan 'ya'ya, su 24 ne. Matan nasa, yara tara. Ya yi musu bayanin musulunci sosai, sun ji daɗi, sun yarda, sun gamsu da wannan addini. Ya yi musu bayanin yadda zai rabu da su dukkansu, ba zai bar ko ɗaya ba. Dukkansu sun yi murna banda Tawargaji. Ita kaɗai ce bata yarda ba. Ta yi baƙin ciki kamar me? Akan me zai raba su da addininsu tun na iyaye da kakanni? Nan ya ba su kalmar shahada suka karɓa gaba ɗayansu. Bai yi nisa shi ma a addinin ba, don haka abin da ya sawwaƙe ya koya musu. Amma ya ce su ɓoye kar su bayyana sai an gama komai. Ya shiga ɗakinsa ya kwanta abinsa. Yana shiga Tawargaji ta fice sai gidan sarki. Tana zuwa shashinsa aka sanar da ita yana shashin iya. Ga dare ya tsala, nan da nan ko ta ce magana ce mai muhimmanci. Idan aka bari gari ya waye akwai matsala. Duk ta kwashe komai ta gaya masu tsaron fadar har da guduwar su Tankwai. Ai da gudu suka yi shashin iya. Ƙaho na gab da faɗawa rijiya. Iya ko kamar ta mutu don baƙin ciki. Banda wari ba abin da yake yi, ga shegen datti. Sai jin kiran gaggawa ya daga bakin ƙofa. Da sauri ya miƙe rai ɓace don an gama katse masa jin daɗi. Ita ko godiya ta yi ga sabon ubangijinta da ya taimake ta.
Ƙaho bai kama nacinsa a kanta ba. Yana fita aka isar masa da labari. Bai jira komai ba ya sa aka je gidan a kamo masa kowa a zo da shi fada, zai je gurin Badu. Ya ɗau hanya sai gurin Badu, yana zuwa ya masa kirari sai ya fara wani irin ihu. Ba zan saurare ka ba Ƙaho, kun ci amanar mu, sai da aka gama ɓarna sannan za ka zo, kuma har da ɗanka na cikinka mai shirin zama sarki. Sun kashe min kububuwata. Tabbas ba zan ƙyale su ba, maza ku bi su, sun bi ta ɓarauniyar hanya. Idan kuka yi azama za ku tadda su, dan ba wani abu da zan bari ya ɗauke su. Ni ne Ubangijinku, ni ne kaɗai za ku bautawa. Ha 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 ha. Ya saki wata dariya, dukansu sai na sha jininsu har da ɗanka, kai kuma zan bar ka ba zan kashe ka ba. Kai ta mulki har na ƙara baka wani. Dan da akwai amaryar da za ka yi a nan gaba, a nemi yarinya a zo da ita, zan aura ma. Godiya nake Ubangijina, ina godiya. Maza ku bi su ku kamo su a ɗaure su, a gana musu azaba, da matarka da ɗanka, da matar ɗan tsohon sarki, da yayyinsa, da 'ya'yansu, da wannan baƙon, shi ne yaron da na gaya maka. Ha ha ha, ɗif ya ji shiru. Cikinsa har rawa yake ya zo gari, sai Lamunda kawai aka tarar. Nan da nan ya sa aka kamo masa Ja'e da Iya, ya sa dukkansu aka kai su kurkuku. Ai ta gana musu azaba, ya ja zuga suka bi ɓarauniyar hanya, Badu ya rage musu nisan zangon tafiyar. Don haka nan da nan suka ƙarasa, suna zuwa suka ga tashinsu a mota. Shi ne suka juyo suka gaya wa Badu ko akwai matakin ɗauka, gaba ɗaya garin ya hargitse. Ga shi saura kwana 4 bikin shekara, dole su ƙara tsaro da shiri. Su kuwa su Halima cikin ikon Allah suka sauka lafiya. Da gudu yaran suka runguma kakanninsu don sun san su a hoto. Ita kuwa a Halima Asra da Ansar ta rungume cike da tausayinsu. Wace wannan Granny? Mommy ɗinku ce, wajenta za ku koma ga 'yan uwanku. Suka dinga murna suna tsalle suka runguma juna suna hugging ɗin juna. Suka shiga mota bayan an sa musu kayansu duka suka yo gidan su Hajiya suka fara sauka. Suka wuni sai dare suka raka su gidan. An yi sauka an yi komi gaba ɗayansu har su Asra, ita da ke mace ce a kusa da ɗakin Halima ɗakinta yake a sama. An yi sauka a gidan an yi komai, kawai farin ciki take don sam ranta ba ƙunci. Akai akai mafarkin mijinta take wai ya dawo gare ta. Suna rayuwarsu cikin aminci amma tare take ganin su da wata yarinya mai kyau 'yar budurwa. Ta rasa gane me hakan ke nufi. Ta yi addu'o'inta. An sa yaransu a makaranta. Asra komai tare ake musu ba bambanci. Iyayenta sai murna suke suna sa mata albarka. Haka suke rayuwarsu. Ta je inda ta binne akwatinta ta haƙo. Cas ta ɗauko kayarta ta yi murna ta yi godiya ga Allah. Ta buɗe gwalagwalanta sai sheƙi suke. Ta maida kayanta ɗakinta don ba za ta bar wata jaka ta ƙara dealing ɗinta ba. Ita kuwa Jidda cike da tsoro ta kalle shi sai ya basar kamar bai ji me ta ce ba. Kuma ya ji, da ke ɗan duniya ne sai murmushi. My love, me kike a nan? Ita ma ta basar, na zo wajen Afra ƙawata da muka zo tare. Muka samu saɓani. Ko ka manta? Ok, sannu Afra. Suka gaisa, dama ca ne ki dawo seat ɗinki amma ki zaman ki a nan tunda dama nan ne ainihin wajen ki. Na ji daɗi da kuka shirya da ƙawarki. Murmushi kawai suke a tare ya koma ya zauna. Shi za ta kai wajen boka? Lallai ba ta san waye Alhaji Malamalai ba. Alhaji Labaran ta sani, za ta sani kwana kusa. Ai ni na fi bokanta hatsabibanci. Haka suka ci gaba da hirarsu da ƙyar Afra ta yadda za ta raka ta. Dan ta ga me kuma za ta sa a warware. Suna sauka a airport tare suka sauko da Alhaji Labaran. Murmushi kawai yake sakar wa Jidda, surprise name. Alhaji na za ki gani. Suna zuwa waje ta ga motar da ya siya mata. Hawe, ihu ta saki ko kunya ta wannan rungume shi. Alhaji na an kawo, ina sauran? Ya sheƙe da dariya, za su zo ne, amma sai bayan biki. Amma abin da nake so da ke, ki koma gidanku a yau dan zan zo. Ba na son zuwa gidanki, gidanku nake son zuwa. Kin ga ba girma na ba ne a ganni a gidan wani. Tom Alhaji na, kar ka damu. Suka yi sallama ta ja motar ta sauke Afra a gida. Kowa da kayansa niki-niki, ita ma ta wuce gidanta don ɗiban kayanta. Tunda Alhaji ya ce baya buƙatar ta je da komai. Tana zuwa ta dinga sakin horn da gudu suka wangale gate ɗin suna mamakin waye a wannan haɗaɗɗiyar mota. Tana shiga ta yi fakin ta zuro ƙafarta ta saki ihu. Waye a wannan shashin na ga an gyara shi cikin sati 2? Da gudu mai gadi ya ƙaraso, ai Hajiya Halima ce. Gabanta sai da ya faɗi, Halima, uban me ya kawo ta gidana eh? Sakototoye yana kallon ta, gidanta kuma, amma ya ja bakinsa ya tsuke, don bala'in tsoronta suke ji. Gashi an musu takara da duk abin da za ta yi kar wanda ya tanka mata. Kana ji ina magana ka maida ni wata 'yar iska, ba ni guri kar na bangaje ka. Ya matsa mata ya koma da gudunsa. A zuciya ta rufe motar ko shashinta bata dosa ba, ta yi shashin Halima. Tun daga ƙofar ma abar kallo ce, da ƙyar ta iya turawa ta shiga shashenta. Suma ne kawai bata yi ba ganin haɗuwar falo ɗin. Ga wata ƙofa da za ta sada ka da shashin yaran, ta ƙara nutsawa falo ɗin. Ba ta nan, ita kuma tana sama ta CCT kyamara ta ganta.
Murmushi ta ce, yau zan ci ubanki, kin kawo kanki. Ta sako daga bene a hankali, tana sakowa suka haɗa ido da Jidda. Ihu Jidda ta saki ganin yadda Halima ta koma ɗanya shar, ga ta kamar baturiya. Hasala ta cika ta, da gudu ta kanta. Dan ubanki, mai kika zo yi a gidana? Gidanki, gidanki fa kika ce. Sake zancen ki, gidan mijinmu dai, ko kuma in ce gidan ƴaƴana. Ni ma ƴaƴana uku maza rigis. Ai ko kin ga mun ci gida. Ihu ta sa, wallahi ƙarya kike Halima, na fi ƙarfin ki, sai na kashe ki. Ta ƙyalƙyale da dariya. Na ga alamar har yau baki hankali ba. To bari in gaya miki. Dan ni ma ba ƙarfi na kika fi ba. Biyayya aure ne, amma wallahi yanzu kika yi min hauka sai na illata ki. Na canja miki kamanni. Ina wanda kike hauka a kansa baya nan, ba san inda yake ba, amma ke farin ciki kike, to wallahi na fi ƙarfin ki. Fice min a shashe annamimiya, duk wani asirin ki ya karye ya ƙare. Tana jin haka tai kan Halima da ihu. Tuni Halima ta riƙe ta gam, ta fara waska mata mari. Sai ga bakinta ya fara fitar da jini, gefen idonta ya taruwar jini. Yau zan nuna miki ni ma na iya bala'i. Cewar Halima da har sun je ƙasa saboda masifa. To fa, me zai faru a wannan gida? Lallai Halima ashe ita ma gwana ce. Yau zan nuna miki ni ma ina da zuciya, kuma zan nuna miki shiru-shiru ba tsoro ba ne. Ta dinga kilarta ta zauna a kanta. Da ƙyar Jidda ke nishi, don Allah ki yi haƙuri ki ƙyale ni. Wallahi ba zan ƙara ba. Ki ma ƙara idan ni sa'ar ki ce, shegiya mai zubin mayu. Sai da ta luguiguita ta sannan ta ɗaga ta, bakinta ya kumbura ya simtum. Sai kuka take, ta miƙe tana tangaɗi. Wallahi ƴar talakawa, za ki san ni kika yi wa haka. Daga yau ba za ki ƙara yi wa wani ba ma bare ni. Kin san karinmu da ke ai. Ta sheƙe da dariya, wai asiri? To ai ko dama kin san asirinki baya tasiri a kaina, sai dai shi mijin naki da kika mallake shi, amma ba dai Sadiya ba. Shi ma sakaci ne da addu'o'i, kuma na tabbatar yanzu ya hankalta ba zai ƙara ba. Maza fice a ɗaki, sha-sha-sha jaka ballagaza. Maganganun sun mata ɗaci a ranta. Idonta ya kumbura, hancinta sai zubar da jini yake. Banda haɓo ba abin da take. Ta fice a fusace, ma'aikatan sai kallonta suke suna mata dariya, dan an san da sababbi bata san su ba. A matuƙar harzuƙe ta danna musu ashar, ku bar wajen. Dariya suke mata kawai, ba wanda ya motsa. Don uwarku bari na dawo, wallahi sai kun bar gidan nan. A fusace ta figi motar ta fice, tana fita Halima ta kira Al'amin ta zayyane masa komai da ya faru. Ransa ya ɓaci, ya ce zai zo gidan zuwa dare. Afra ta kira, ƙawata don Allah ki fito gani a ƙofar gidanku. Haba Jidda, daga dawowar mu ko hutawa ba mu ba, wallahi na gaji. Abu ne mai muhimmanci, akwai matsala. Mayafi kawai ta ɗauko ta fito har ta zo ƙofar gidan nasu haɗaɗɗiyar motar ta da ba irinta a Najeriya. Ta buɗe tana shiga, mai za ta gani? Jidda ce fuska face-face da jini. Subhanallahi, Jidda accident kika yi? Barin mota kika yi koko? Tsaki ta ja, wani irin barin mota? Tana magana da ƙyar ake gane me take faɗa. Ina cikin masifa, ba hatsari ne ba. Ta hau babban titin Zaria ta fara bata labarin abin da Halima ta yi mata. Wai Halima ce ta yi mata wannan. Haba, me Afra za ta yi in ba dariya ba? Tamkar za ta mutu, cikinta har ƙullewa yake yi. Yanzu Jidda ke kika zauna mace ta yi miki irin wannan bugun? Lallai, can dama kin ga ranar da nake guje miki, ranar nadama, ranar sakamako. Yanzu mai gari ya waya? Ki duba ki ga yadda kishiyar da kika azabtar, kike wulaƙanta ta miki. Ya kamata izuwa yanzu ki hankalta. Balla mata harara ta yi, wanda ya damu ma ina yake? Na aika da shi. Wallahi sai ta bi bayansa, dan sai ta san ni ta yau haka. Ha ha, ko kuma ki bi bayan shi ba. Cewa Afra, harara ta galla mata, ban san hauka, kin san gobe za ka kawo komai na aure na kuwa. A lallai ne ta Alhaji Labaran. Haka suka je daidai inda suke fakin, suka sauka suka fara tafiyar ƙafa. Afra ta sha alwashin ganawa da boka akan karya wani aiki za ta biya shi linkin ba linkin ɗin kuɗin. Suna tafiya gashi jikin Jidda ya fara tsami, sai suka fara jiyo wani irin wari. Abin ya ba su mamaki, sun rasa warin meye. Suna dosar wajen warin na ƙara ƙaruwa. Sai da suka sa ɗan kwalayensu suka toshe hancinsu, amma ina, mugun wari wanda sai da ya sa Afra amai. Ba su haƙura ba. Suka ƙarasa, me za su gani? Boka ne ya mutu ya ruɓe, banda tsutsotsi ba abin da yake. Bishiyar da yake bukkarsa komai ya ƙone, wari kawai yake da tsutsotsi. A guje suka juya suka bar wajen, suna fita Jidda ta faɗi ta sume. Allah ya sa da ruwa a motar, ta tittila mata ruwa ta farfaɗo. Amma ba ta cikin hayyacinta. Afra ce ta shiga ta ja motar da take ta mata iya suka durfafi Kano. Su su Sahel suna tafe suna wuce wurare a motar. Gaba ɗaya a firgice suke. Banda kuka ba abin da suke, musamman idan mota ta shiga rami. Kuka suke kamar ransu zai fita. Takaici ya cika Sahel, sun tsaya a gidan mai za su ci abinci, su sha ruwa. Habawa, kallon kallo ake tsakaninsu da mutane. Suhail ya daka musu tsawa suka koma ciki. Bakin ciki kamar za su mutu.
Aka siyo musu indomi, nan fa ya sha takaici. Nan suka fara ihu tsutsa, a'a ta ce su wallahi ba za su ci ba. Ihu suke suna kuka, takaici ya gama cika sa. Ya daka musu tsawa, ba ku da hankali ne? An gaya muku nan ma daji ne da za ku yi mana hauka? Ke Fadila, kin fi kowa iskanci, ku shiga hankalinku fa. Haba, kamar ya ƙara tunzura su. Ihu Fadila ta saka, ka ɗauko mu za ka kashe mu, wallahi ba za mu ci wannan ba. Cikin ikon Allah sai ga mai doya da miyar alayyaho. Dama suna noman doya, cike da murna suka ce za su ci. Aka sauke musu suka ci suka sha ruwa suka yi nak. Mutane banda dariya ba abin da suke musu. Wannan abu a haka tashin hankali, faɗa da mai gari ranar sallah. Nan suka ɗau hanyar zuwa Kano. Direct gidan kawu suka wuce, wanda tuni ya ba wa Sahil kan mota saboda tsabar haukan da suke da ƙauyanci. Duk abin da suka gani sai sun yi ihu ko dariya. Gaba ɗaya sun zama kamar mahaukata. Rama ce ta fashe da kuka. Gaskiya yaya Suhail ka cuce mu. Dama haka ake rayuwa a duniya, ka ƙi ka zo ka ɗauke mu tuntuni. Da tuni muna can muna shirin ɗibgar romon shekara. Shi dai kawu dariya kawai yake yi. Sai bayan sun shiga Kano suka nufi gidansa da ke Sharaɗa. Nan suka yada zango, da ƙyar suka shiga gidan don ba su taɓa ganin ginin irinsa ba. Don ma Suhail ya yi musu bayanin yadda garin yake a hanya. Tare da gidan Jidda suka je ƙarfe 8 na dare. Suna zuwa ta yi fakin ta kamo Jidda suka yi ɓangaren ta ko'ina a gyare. Ta kwantar da ita. Can sai ga Alamin yana zuwa ya doka mata harara. To ‘yar iska, kin gama yawon tasbar ɗin naki? Wallahi yau sai kin bar gidan nan tunda ba na ubanki ba ne. Ba a sinki a ginin gidan nan. A zafafa ta miƙe. Ya ishe ka Al'amin, a yanzu ko zan bar gidan nan tuni. Ta fara haɗa kayanta, ta ɗauko duk wani abin da za ta buƙata. Ko za ka ban wuri? Murmushi ya mata amma na mugunta. Yana fita ta fara ɗaga katifa. Abin mamaki, duk wani abubuwa nata na asiri babu. Ihu ta dinga zundumawa kamar mahaukaciya. Afra dariya ce ta subuce mata, na shiga uku Afra, ki daina dariya, ina neman kayan asiri na ne da boka ya ban. Mutum mutumin zan maida zuciyarsa ga Alhaji Labaran. Lallai Jidda, har yanzu baki saduda ba. Wallahi tunda na ga yadda gawar boka ta wulaƙanta, na ƙara tsorata da lamarin rayuwa. Ki haƙura ki bi Allah, ta ja tsaki, dalla can gafara zan tuba ne, amma ba yanzu ba sai na ta ciki Alhaji Labaran. Haka suka fito ranta ɓace har da envelope ɗinta da takardun gidan Suhail da duk wata kadara tashi ba da san an canja mata an sa mata na bogi ba. Suka wuce tana hararar Al'amin da shi take zargi. Bata san komai na asirinta an ƙwaƙwale ba, shashasha, Allah ya shirya. Haka suka koma gidansu, tana shiga gidan wani gululun baƙin ciki ya tokare ta saboda wani baƙi da gidan yayi. Ga wani mugun wari, suna shiga suka ga ummanta a kwance. Gabanta duk ya ruɓe sai tsutsotsi yake. Rufe hancinsu suka yi gaba ɗayansu, hankalinsu ya tashi. Lafiya Umma, me ya same ki? Cewar Afra da ta ƙarasa gare ta. Amma Jidda tsaki ta ja ta koma waje. Gaskiya ba za ta iya zama a wannan gidan ba. Ta san me za ta yi. Za ta nemi hotel ta kama na sati 2, ta nemi iyaye na bogi su ɗaura mata aure. A haɗa mata mata na ƙarya ta karɓi lefe, abin da ta tsara kenan a ranta. Bata bi ta kansu Afra ba, ta ja motar ta yi gaba. Jidda bata zame ko'ina ba sai gidan wata dillaliya a 'yan lemu. Ta yi mata bayanin komai, ta amince akan kuɗi 200,000. Sun yanke maza za a nemo su karɓi lefe su ɗaura aure. Baki alaikum. Haka ko aka samu wasu dattijan biri zaune gari banza. Aka sadance su uku, ta kira Alhaji Labaran ta gaya masa komai. Dariya kawai ya ba matsala, gobe ƙarfe 10 na safe za su zo a kawo. Haka kuwa aka yi, washe gari ta kama Asabar aka kawo kayan lefe akwati 12. Sai ka ce wata budurwa, budurwa ma ta 'ya'yan gata. Da sadaki 200,000 da kuɗin gaisuwar iyaye 300,000. Gaba ɗaya 500 suka murna kamar Jidda ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Da ya tambaye ta me yasa ka kawo nan bayan ta ce a ɗan goro take, sai ta waske kawai. Ai can ɗin babanta dama ya mutu, mamanta kuma bata garin, sun yi waya ta ce a zo nan gidan ƙanwarta. Haka suka bar magana. Bayan sati ɗaya aka yi bikin Afra, aka kai ta Maidile. Ba ta yi fati ko ɗaya ba sai dinner da ango ya bayan ɗaurin aure. An kai ta gidanta suka sha dinner ɗinsu. Ta dai yi walima a gidansu, an yi biki lafiya, an gama lafiya. Duk wata ƙawa da ta san ta bariki ce bata gayyace ta ba. Iyayen unguwarsu su ne dai 'yan uwanta. Matar babanta bata so ta yi wannan auren ba. Bakin ciki kamar ta yi me. Gashi ta samu mijin marainiya. Akwati takwas ya mata komai, masha Allah. Sai mu ce amarya Allah ya bada zaman lafiya. Haka Jidda ta dinga shirye-shiryenta tsaf dangane da nata bikin, ta sha gyaran jiki, ta yi kyau. Dama jikinta mai kyau ne, sai ta dawo kamar wata fure. Don kyau ta yi fes abinta gwanin sha'awa. Biki ya rage saura kwana 3. Duk wasu fitinannun ƙawayenta ta gayyace su don fati suka shirya har kala biyar. Za su watse su lalace. Ya buɗe mata bakin aljihu sai bidim-bidim take a ciki. Gashi komai ya sauke mata na ɗaki. Ta san ita mai sa'a ce a rayuwarta. Ba za ta taɓa auren wahala ba. Wata ƙawarta ta haɗa ta da wani hatsabibin boka mai gani har hanji. Ya gaya Ya gama shirya ta yadda za ta tunkari gidan Alhaji Lafar. To fa, ma ji ma gani, Jidda ko za a ƙara dace. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Arnan Daji, wallafar Farida Abdullahi. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.